Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani akan wannan application ɗin mai suna Multispace. Wannan application ɗin mai suna Multispace zai baka damar ajiye waya ko ajiye application kowane kala. Idan kana son ajiye application a WhatsApp ko application ne guda nawa kake so ka ajiye a WhatsApp, to zaka iya ajiyewa. A wannan bidiyon zan muku yadda zaka iya ajiye application da yawa, application guda ɗaya da yawa akan wayarka. Application na WhatsApp zaka ajiye shi da yawa, ba kowane kala application ba, ko ba iya WhatsApp ba ma, kowane kalar application zaka iya rarraba shi ya zama da yawa akan wayarka, kuma sannan kowanne ka yi amfani da shi kamar yadda zaka yi amfani da kowane guda ɗaya. Wannan application ɗin sunansa Multispace. Multispace wannan babban application ne, ko kuma a ce clone app ko da dai sauransu. Wannan application ɗin mai suna Multispace wanda za mu muku bidiyo a kansa shine wanda zai baka dama ka rarraba dukkanin wani application da so ka rarraba su zama guda 10, guda 20, guda biyu, guda biyar ko guda nawa kake so su zama akan wayarka, to za su iya zama, amma ta hanyar amfani da wannan application ɗin na Multispace. Bari mu shiga cikin wannan application ɗin domin nuna muku yadda wannan application ɗin yake aiki. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech, kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, ka gani yadda muka shigo Multispace haka, duk da mun yi amfani da shi. Ga nan wajen mun yi da mun ƙara iyo downloading ɗin WhatsApp ɗin mu, mun ajiye shi a nan wajen. Ga nan mun yi download ɗinsa a cloud. Wannan zai nuna mana cewa wannan zai nuna mana shi sabo ne wanda sai mun sake buɗe shi. Kamar haka, ka gani ya nuna mana cewa ba mu buɗe shi ba, amma sai mun sake buɗe shi. Amma dai bari ka ga ɗayan WhatsApp ɗin da muke da shi, ka gan shi, bari ka gani shi ma ya buɗe. To ka gani shi dukkanin akwai chat ɗin da muka yi da komai da komai, an riga an yi login ɗinsa. Amma da shi wannan na Multispace ɗin ba a riga da an yi login ɗinsa ba. Sai daga baya za ka iya login ɗinsa ko ka saka wani account ɗin. Yauwa, to idan kana so ka yi adding ɗin wani application a kai, ko kuma kana so ka ƙara wani application ɗin a kai wanda za ka yi install ɗinsa ya zama kamar akan Multispace haka, to za ka taɓa wannan button ɗin guda, wannan button ɗin kamar haka. Ka gani zai kawo maka dukkanin wani application na kan wayarka, kuma sannan zai nuna maka cewa application ɗin nan guda kaza ne akan wayarka. Ka ga WhatsApp guda ɗaya, ka ga Facebook guda ɗaya, ka ga WhatsApp guda biyu, Facebook guda ɗaya. Ga nan daga ƙarshe duk za ka ga yana ajiye maka. Daga ƙarshe duk za ka ga yana ajiye maka. YouTube ma idan ka ga dama za ka iya mai da shi guda biyu akan wayarka. Idan ka taɓa haka kawai sai ka taɓa daga nan ƙasa, sai ka taɓa clone. Ga nan na taɓa, to ga nan ya riga ya muni clone ɗinsa kamar haka. Za mu iya clicking na YouTube mu shiga mu gani me ke ciki. Mu shiga mu gani, za ka gani cewa ba a yi login ɗinsa ba. Yauwa, kamar haka, bari mu jira ya buɗe. Yauwa, bayan mun jira ya buɗe, za ka gani cewa wannan application ne wanda ba a yi login ɗinsa ba. Application ne na YouTube amma kuma wanda ba a yi login ɗinsa ba. Yauwa, ka ga ya buɗe. To wannan application ne wanda ya kasance ba a yi login ɗinsa ba, babu wani account ko channel a kai. Ka gani? Yau to da haka da haka dai za ka iya adding ɗin kowanne. Yanzu WhatsApp guda biyu ne ko? To idan muka ga dama za mu iya adding ɗinsu su zama guda uku. Kawai zuwa za mu ƙara taɓa shi haka, sai mu taɓa wannan clone ɗin kamar haka. Abin ba wahala ba ne ba da shi. Yau to ka gani har sun zama guda uku. Ka ga na farko, ka ga na biyun. A haka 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 za mu iya clone ɗin kowane application mu cika wajen da shi. Dai iya application ɗin da suke kan wayar mu, to za mu iya raba su duk yanda muke so. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon. Ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.